Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Baya ka, assalamu alaikum warahmatullah. A cikin tafsir Jalalain, suratul Talaq, madaniya, wa ayatuha 12. Bayan bismillahir rahmanir rahim, Allah ya ce: ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi. Almuradu ummatuhu, ana nufin al'ummarsa. Bi qarinati ma ba'dahu, saboda qarina abin da zai zo a bayansa, shi zai nuna maka ana nufin al'ummar tasa. Aw qul lahum, ko kuma ana nufin ka ce da su, idza dallaqatumun nisa, idan kuka saki mata, ay aradtumu dalaqa, ana nufin kuka nufin sakin, fadalliquhunna liiddatihinna, to ku sake su da iddarsu, a cikin tsarkin su kenan. Ai li'awwaliha, ana nufin a farkonta, bi an yakuna dalaqu fi duhurin, ta yanda sakin zai kasance a cikin tsarki, lam tumassa fihi, ba a shafa a cikinsa ba, ana nufin jima'i ko, li tafsirihi sallallahu alaihi wasallam bizalika, saboda bayanin sa manzo sallallahu alaihi wasallam akan hakan. Rawahu Shekani, Shekani suka rawaito, Bukhari da Muslim. Wa ahsul idda, ku lissafa idda din, ana nufin ihfazuha, ku kiyaye ta, lituraji'u qabla faragiha, domin ku yi kome kafin gamawarta, kafin ƙarewarta ita wannan idda ɗin. Wattaqullaha rabbakum, ku ji tsoron Allah ubangijinku. Adi'uhu fi amrihi wa nahyihi, ku yi masa biyayya a cikin umarninsa da haninsa. La tukhrijuhunna, kada ku fitar da su matan da kuka saka, min buyutihinna, daga gidajensu. Wala yakhrujna, haka su ɗin ma kar su fita a karan kansu, min ha kenan, daga gidajen, hatta tanqadi iddatuhunna, har sai iddarsu ta ƙare. Illa an ya'tina bi fahishatin, sai dai idan sun zo da alfasha mabayyaniya, shine mubayyana din, ana nufin zana ko ana nufin zina. Mubayyina bi fathil ya, ana cewa mubayyina za a yi wa ya'un fataha ko wa kasri, mubayyana kai, mubayyanati bi fathil ya, ko kuma mubayyina bi kasriha. In aka ce mubayyana, ana nufin buyyinat, wacce aka bayyana, ko aw bayyinatin, ko wacce take a bayyane, ya zamto hujja ne, gashi nan abin a bayyane. Fa yakhruj, ba sai aka ce fa yakhrujna liqamatil haddi alaihinna, fa yukhrajna ko liqamatil hujja haddi alaihinna, sai a fitar da su domin tsaye da haddi a kansu. Wa tilkal mazkurat, waɗancan abubuwa da aka ambata, hududullah, iyakokin Allah ne. Wa man ya ta'adda hududallahi, duk wanda ya ƙetar iyakokin Allah, faqad zalama nafsahu, to haƙiƙa ya zalunci kansa. La tadri, baka sani ba, la'alla Allah yuhdisu ba'da zalika, ta iya yiwa Allah ya farar a bayan hakan, ana nufin at-talaq din, bayan sakin, amuran, wani al'amari, muraja'atan, ko me kenan, fima iza kana wahidatan aw isnataini, cikin abin da ya kasance na sakin in ya zamto guda ɗaya ne ko guda biyu. To kaga shi yasa aka ce la tajri la Allah yuhdisu ba'da zalika amra, sai aka ce ka barta a gidan.
Amma uku ne daman gida.
Eh, wannan za ta tafi kawai ba'in kenan ko talaqul ba'in, ba maganar komai dama, hatta tankiha zawjan gairahu. Fa iza balagna ajaluhunna, idan ajalansu ya kai na idda din, ba wai ya cika ba ake nufi, ai qarabna in amana in qida iddatihinna, suka kusanci karewar wannan iddar tasu. Aka ce qada ya cika kenan gaba ɗaya, kwana ɗaya, biyu, uku ya rage, ko dab da za su gama wannan idda din, shine fa iza balagna ajaluhunna fa amsikuhunna, sai ku riƙe su a matsayin matanku, bi an turaji'unna ko bi an turaji'uhunna, ta hanyar ku dawo da su, bi ma'arufin, da kyautatawa, min gairi dararin, ba tare da cutarwa ba. Au fariquhunna bi ma'ruf, ko ku rabu da su da kyautatawa, sai ku bari idda ta karasa gaba ɗaya. An gane ko? Ai utrukuhunna, ku ƙyale su, hatta tanqadiya iddatuhunna, har sai iddarsu ta cika ta ƙare.
Wala tudaruhunna bil muraja'a, muraji'a ko kada ku cutar da su ta hanyar dawo da su. Sai mutum ya tabbatar saura 'yan kwanaki ta gama idda sai ya sake dawo da ita. Nan ma an ta kusa gama sai ya sake dawo da ita, ko sai ya sake ta kai. In ya dawo da ita sai ya sake ta, sannan sai ta kusa gama idda sai ya sake dawo da ita. To aka ce kar ku yi wannan, kar ku cutar da su da wannan muraji'a din, dawowar. Wa ashhidu zawai adilin minkum, ku sanya shaida ma'abota adalci mutum biyu daga cikinku. In ka yi saki zo ka ce, sai ka ce wane fa shaida matata kaza kaza, haka kome shi ma an gane ko? Alal muraja'ati aw al firaq, akan dawowar da kuma rabuwar, ka sanya shaidan mutum biyu. Wa aqimu shahadata lillah, ku tsaye da shaida saboda Allah, ko la lishuhudi alaihi aw lahu, ana nufin ba dan ku yi shaida a kansa ko a gare shi ba, ku yi saboda Allah. Zalikum yu'azu bihi, wannan shine abin da ake muku wa'azi da shi. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, wanda ya kasance yayi imani da Allah da ranar lahira. Wa man yattaqillaha, duk wanda ya ji tsoron Allah, yaj'al lahu makhraja, zai sanya mafita a gare shi, min kurabid dunya wal akhirah, na daga bakin cikin duniya da lahira. Wa yarzuquhu, kuma zai azurta shi, min haythu la yahtasib, ta inda baya zato, ay yakhduru bi balihi, bai taɓa ɗarsuwa a zuciyarsa ba, ta inda bai taɓa abin da ya taɓa ɗarsuwa a zuciyarsa ko cewa zai samu wannan abu. Wa man yatawakkal ala Allah, dukkan wanda ya dogara ga Allah, fi umurihi, a cikin al'amuransa, fa huwa hasbuhu, to shi din ya isan masa, ai kafihi. Inna Allaha baligu amrihi, lallai haƙiƙa Allah zai isar da al'amarinsa, muradihi kenan, ana nufin manufarsa. Wa fi qira'atin bil idafa ko da idafa, inna Allaha baligul amri ko. Qad ja'ala Allahu li kulli shay'in, haƙiƙa Allah ya sanya ga kowanne abu karaka'in wa shidda, kaman halin yarwa da kuma tsanani, ƙadaran an sanya gwargwado ko ana nufin miƙtan ko miƙatan, an sanya masa lokaci gwargwado. Wallahi da kuma waɗanda ana nufin bi hamzati waya, bi hamzatin waya, da hamza da ya'un. Sannan wa bila ya'in, ana iya faɗa ba tare da ya'un ɗin ba ko? Eh, fi mawdu'aini, a wajaje ne guda biyu. Ya isna min al-mahid, wallahi ya isna min al-mahid, waɗanda suka yanke ƙauna daga yin haila, bi ma'ana ana nufin alhaid kenan. Min nisa'ikum, daga cikin matanku, in irtabtum, idan kuka yi kokwanto, ai shakat, ma'ana shakaktum fi iddatihinna, kuka yi shakka a cikin iddarsu. To sai aka ce fa iddatuhunna, iddarsu salasatu ashhurin, shine watanni 3. Wallahi lam yahid, da kuma waɗanda ba su haila saboda tsufa ko sun daina haila, to su ma wata 3 za su. Da kuma ƙananan yara wanda ba su fara idda ba, su ne wallati, wallahi ko wallahi ko lam yahid. Nan kuma wallahi ya isna min al-mahidi, su ne tsofaffin suka yanke ƙauna daga haila. Wallahi lam yahid su ne yaran ƙanana. An gane? Ma'ana sigarihinna ko saboda ƙanƙantar su, fa iddatuhunna salasata ashhur, to iddarsu shine wata 3. Wal mas'alatani, waɗannan mas'aloli guda biyu, fi gairil mutawaffa anhunna azwajuhunna, ba a magana a cikin waɗanda mazajen suka rasu suka basu, ba su ake nufi ba ko su wannan ai shine wallazina yatawaffawna minkum wa yazaruna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. To kaga wannan na iddatul wafat kenan, ba su ake nufi ba. Amma hunna fa iddatuhunna ma fi ayati yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Yace amma su waɗannan iddarsu shine za su zauna su jira Akan karan kansu wata 4 da kwana 10. Sai aka ce wa ulatul ahmali, da kuma ma'abota ciki, ajaluhunna, ajalin iddasu, inqida'u iddatihinna, ma'ana ƙarshen yankewar ko ƙarewar iddasu, mudallaqatun ko waɗanda aka saki, aw mutawaffa anhunna azwajuhunna, ko kuma waɗanda mazajen suka mutu suka bar su, ko da suna da ciki din, ko da wacce aka saki ce, duk idda ɗaya ce da wacce mijinta ya mutu, amma duk suna da ciki, to idda su an yadu ana hamlahun, shine su haife cikinsu. Wa man yattaqillaha, duk wanda ya ji tsoron Allah, ya ja'al lahu min amrihi yusra, zai sanya daga al'amarinsa ya zamto akwai sauƙi, ko zai sanya sauƙi daga cikin al'amarinsa, fi duniya wal akhirah, a duniya da lahira. Zalikal mazkuru fil idda, wannan abin da aka ambata a cikin idda, amrullahi, umarnin Allah ne, ana nufin hukumuhu, hukuncinsa, anzalahu ilaikum, da ya saukar da shi zuwa gare ku. Wa man yattaqillaha, dukkan wanda ya ji tsoron Allah, yukaffir anhu sayyi'atihi, zai kankara munanan ayyukansa daga gare shi, wa yu'zim lahu ajra, zai girmama lada a gare shi. No. Risala ne ko? A wannan a cikinsa kamar muƙaddimar risala ce ko?
Eh.
An gama wani.
A wannan waƙen muka gama.
Eh, an gama shi. Eh.
Eh. Nan maƙadasi.
Eh, shi ne dai risala, mai risala ne. A cikin risala aka ɗauko wannan. Eh. Al-iqtisadu fil i'tiqadi ko lil maqdisi.
Shafi na
Rabbi yassir wa a'in, shafi na 600 da a sorry, da 62 ko 662.
Kai,
Al-iqtisadu ko shine tattali ko takaita, fil i'tiqad, za a yi me ya zamto an summary ko, eh, al-iqtisad kenan, an yi summary din a cikin abin da ya shafi al-i'tiqad, aqida, lil maqdisi, na maqdisi aka ɗauko a cikin risalarsa ko Qayrawani. Rabbi yassir, ya Ubangiji ka sauƙaƙa, wa'in, ka yi taimako. Walhamdu lillahi, dukkan godiya ta tabbata ga Allah, wahdahu, shi kadai. Hasbunallahu, Allah ya isa mana. Wa ni'mal wakil, madalla da wakili Allah. Qala shekul imamul alimu, a shek jagora masani ya ce, az-zahidu, mai zuhudu, alhafizu, hafizi ko, Taqiyuddin Abu Muhammad Abdul Gani bin Abdul Wahid bin Ali bin Sururin Alhambaliyu Almaqdisiyu rahimahullahu ta'ala. Sai ya ce alhamdulillah, dukkan godiya ta tabbata ga Allah, almutafarridi bil kamali, wanda yake banta da cika, wal baqa'i, da wanzuwa, wal izzi, da ɗaukaka, wal kibriya'i, da girma ko girman kai, al-mausufi bis sifati, wanda ake siffanta shi da sifofi, wal asma'i, da sunaye, al-munazzihi ko al-munazzahu anil ashbahi, wanda ake tsarkake shi daga kamanceceniya, wan nuzara'i, da wanda suka yi daidai da shi, nazir kenan ko, da kuma wanda suke sa'anninsa suka yi daidai shi, to an tsarkake shi daga wannan. Allazi sabaqa ilmuhu fi bariyatihi, wanda iliminsa ya rigaya a cikin halittunsa. An gane ko? Duk abin da zai faru a cikin bariya ‘yan adam, to iliminsa ya rigayi wannan. To shine aka ce allazi sabaqa ilmuhu fi bariyatihi, wanda iliminsa ya rigaya a cikin wannan halittun nasa, bi hukamil qada, ta yanda ya zartar da Kaddara abin da aka zartar. Minas sa'adati, na daga samun hutu, wa shaqawa, da kuma tsanani, shine taɓewa ko? Shaqa'i ko? Eh, shine wa shaqa'i ko? Da tsanani. Wastawa ala arshihi, ya daidaita akan al'arshinsa, fauqa sama, a saman sama. Wa sallallahu, Allah kai daɗin tsira, alal hadi, abusa wanda yake shiryayye, hadi mai shiryawa ko, ilal mahajjatil bayda, zuwa hanya wacce take fara, wa shari'atil garra'i, da kuma shari'a wacce take mai haske. Muhammadin, shine annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sayyidil mursalin, shugaban manzanni, wal anbiya, da annabawa, wa ala alihi, da kuma abusa iyalansa, wa sahabihi, da sahabbansa, at-tahirina, masu tsarki, al'atiqiya'i ko masu tsoron Allah. Salatan da'imatan, salati wanda yake dawwamamme, ila yaumin liqa'i, zuwa ranar haɗuwa da Allah. Ilam, ka sani, waffaqana Allah, Allah ya datar da mu, wa iyyaka, da kai, lima yurdihi, zuwa ga abun da yake neman yardarsa, min alqawli, na daga zance, wan niyyati, da niyya, wal amali, da aiki. Wa azana, Allah ya tsare mu, wa iyyaka, da kai, min zaigi, daga bata ko, wazzalal, da kuma zillewa ko zillewa daga kan hanyar daidai, zamewa ke, shine azzalal. Anna salihas salaf, haƙiƙa magabata na ƙwarai wanda suka wuce, wakiyaral khalaf, da zaɓaɓɓun wanda suka gabata ko da zaɓaɓɓun wanda suka zo daga baya. Wancan as-salaf magabata ko, al-khalaf wanda suka zo baya. To sai ya ce wakiyar al-khalaf, da kuma zaɓaɓɓun wanda suka zo daga baya. Sannan wasadatal a'imma, da shugabannin al'umma, wa ulama al'umma, wasadatal a'imma, da shugabannin jagorori, wa ulama al'umma, da kuma malaman al'umma. Ittafaqat aqwaluhum, zantukansu sun yi ittifaki, sun haɗu kenan. Wata ɗabaqat ara'uhum, sannan ra'ayyukan sun dace, alal imani billah, akan imani da Allah maɗaukin sarki. Wa annahu ahadun, kuma shi ɗaya ne, ma'ana shi kaɗai ne, fardun, wanda yake ɗaya ɗaya, samadun, wanda ake nufi da buƙata, hayyun, rayayye, qayyumun, tsayayye, ko wanda yake lura da halittunsa, yake tsayar da nasu komai, yake tsayuwa, ma'ana in ciyarwa ne ciyar da su, in azurtawa ne, qayyum kenan. Sami'un, mai ji ne, kuma basirun, mai gani. La sharika lahu, ba shi da abokin tarayya, wala wazira, ba shi da waziri ko wakili kenan. Ya zamto a ce wazirin Allah ne wannan ko? Wala shabiha lahu, ko wanda ya kama da shi, wala nazira lahu, ko wanda yake sa'ansa, wala idla, ba wanda ya daidai da shi, wala misla, ko misali. Wa annahu subhanahu wata'ala mausufun, kuma cewa shi Allah maɗaukin sarki ana sifanta shi bi sifatihi, da sifofinsa, alqadimati, da daddu, allati na daƙa biha kitabuhu al'azizu, wanda littafinsa mabuwayi ya furta su, allazi la ya'tihi al-batil, wanda ƙarya ba ta zuwan masa, min bayni yadihi, daga gabansa, wala min kalfi, da kuma ta bayansa, ko batil baya zuwa Qur'ani. Tanzilun, saukakke ne, min hakimin hamid, daga mai hikima abun godiya.
Waziri malam shi ne kamar ka ce
Eh, sa'a ko wanda ya daida da abu ko?
Kamar mutum da kamar dai misali yanzu, kamar misali kamar sarki ya ce wazirin
Eh, a waziri ai bai kai sarki ba.
Na?
Kaman Kano ba sarakai biyu ba ne ko? A Kano sarki biyu ne ai.
Za a dinga ganin wannan wazirin.
Ai wannan waziri ne ake magana, wala wazira lahu, mun wuce a wannan. Wannan nazir wanda yayi sa'an sai daidai da
A'a, waccan maganar da wazir nake.
Wazir kake magana? Oh, eh, waziri kamar na sarki ba?
Eh, kamar za a dinga kamar ganin wannan.
Eh, in ba wannan ga wakilin sana.
Eh, a'a, wannan kamar za a ganin su kamar a matsayin sarki, tunda wazirin sarki. Da abin da ya yanke.
Yawwa, sannan in baya nan zai iya hawa kan kujerarsa.
To shi Allah.
Eh, ba shi da wannan. Eh, shi ne wazir ɗin ba? Ka gane? To sai aka ce wasaha bihan naqalu, sannan rawaitowa ta inganta da su ko a gare su wannan abubuwan da yake siffofin da aka faɗa na Allah. An siffanta shi yana da hannu ko an ce yana dariya ko irin wannan siffofin da aka faɗa. To shine wasaha bihan naqalu, hadisai da aka rawaito sun inganta annabihi, daga annabinsa, wa khiratihi, kuma zaɓaɓɓensa, min khalqihi, daga cikin halittunsa, Muhammadin sayyidil bashar, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shugaban yan adam, allazi ballaga risalata rabbi, wannan wanda ya isar da saƙon ubangijinsa, wa nasaha li ummatihi, kuma yayi nasiha ga al'ummarsa, wa jahada fillahi, yayi jihadi a cikin tafarkin Allah, haqqa jihadihi, haƙiƙanin jihadinsa, jihadinsa na gaskiya, wa qamal millata, ya tsaida addini ko ma'ana ya miƙar da addini kenan, wa audahal mahajjata, sannan yayi bayanin tafarki, hanya kenan, yayi bayanin ta a fili, daga audaha ne ko, wa akmala dina, ya cika addini, wa qama al kafirin, sannan kuma ya fi ƙarfin kafirai, ma'ana ya taɓar da kafirai, shine kama alkafirin. Lam yada li mulhidin majalan, bai bar wani majali ba. Me majal da Hausa? Eh, a majal ana faɗa ma. To akwai, ba ku san majal ba? Na manta da Hausa. Majal kama a ce makan ko dama ko abin nan ko akwai wata kalma dai guda ɗaya ko. To bai bai wa mulhidi ba, mai ƙetare iyaka ko, wazarar lazina yulhiduna fi asma'ihi, to shine mulhid ko. Bai bar wa ɗaya daga cikin mulhidan nan ba majal, wata dama ko da za a ce ya yi abin nan, domin manzo Allah ya bayani ai, sai da ya bayani sifofin Allah kaza kaza kaza, a Qur'ani ma aka bayani. To irin wannan mulhid din ba a ban masa wani majali ba, wani gurbi ko wata dama Yawwa, ya zo ya bayanin wannan sifofin Allah din ba.
Da zai shi ya zo ya bayani.
Wala liqa'ilin maqalan, ko wani mai faɗa shi ma ya zo ya faɗi wata magana ko ba ban masa dama ba. Za a iya ƙarasa ku. Farawa Ɗarik bin Shihabin, Ɗarik bin Shihab ya rawaito, kala sai ya ce ja'a yahudiyun ila Umar bin al-Khattab, Yahuda ya je wajen Sayyidina Umar dan Khattab radiyallahu an, fa kala sai ya ce ya amiral mu'minin, ya sarkin mu'minai, sai yake cewa ayatun fi kitabikum, akwai wata aya a cikin littafinku, taqra'una ha, kuna karanta ta, law alaina ma'ashara Yahuda nazalat, ya ce da a gare mu a kanmu taron Yahudawa ta sauka wannan aya, na alamul yauma, to da sai mun san wannan ranar, allazi nazalat fihi, wacce ayar ta sauka a cikinta, mene linattakiza ko lattakhazna zalika al-yawma idan, da mu riki wannan ranar a matsayin idi. Qala ayyu ayatin, sai ya tambaye bai hudan ya ce wace aya ce? Qala sai ya ce al-yawma min akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Aka ce a yau ne muka cika muku addinin ku, kuma muka ma'ana na cika ni'imata a gare ku, na yarda muku da musulunci shine a matsayin addini. To zai faɗa masa, qala sai ya ce inni la'alamul yawma, ni na san ranar, nazalat Ko allazi nazalat, na san ranar da ta sauka, wal makan, da wajen ma da ta sauka. Nazalat ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ta sauka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa nahnu bi Arafa, a lokacin muna Arfa, ashiyata juma'atin, maraitan juma'a rana ta sauka. Fa amanu bima qala Allah subhanahu fi kitabihi, sai suka yi imani da abin da Allah ya saukar ko a cikin littafinsa, ko kuma suka yi imani da abin da yake cikin littafin Allah maɗaukin sarki, wasaha annabihi, da kuma abin da ya inganta daga annabinsa, wa amarruhu kama warada min gairi ta'arrudin, sannan suka tafiyar da shi ko wannan abun kama warada, kamar yadda ya zo, min gairi ta'arrudin li kaifiyatin, ba tare da cin karo da wata kaifiya ba, yanda ake ibadar ko kamar sallah, kamar azumi, kamar waye, yanda ya zo ɗin nan amarruhu ko haka suka tafiyar da shi, suka aikata ba tare da sun ci karo ko sun rushe kaifiyar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya ba. Aw itiqadi shubahatin, ko kuma kudirce wata shubha, aw misliyatin, ko kamanceceniya, a ce to ga wata ibada ai ta yi kama da kaza ko bar a kawo ta, babu wannan. Aw ta'awilin, ko tawili, yu'addi ila ta'til, wanda zai kai zuwa ta'dili, ƙetare iyaka. Sannan wa wasi'atuhum sunnatul muhammadiyyatu, ta ya wadatan musu, ta yalwace su ko sunna ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iya ita ta yalwace su. Wa dariqatul mardiyatu, da kuma hanya wacce take yardaddiya. Walam yata'adduha ila albid'ati, walam yata'adduha ila albid'ati, ma'ana mirdiya ko mirdiyati arradiyati, sannan ba su lissafa ta ba ko shine ya ta'adduha, ba su lissafa ta ba sun zuwa bid'a almurdiya wacce take mai wacce za ta sanya ridda ko murdiyatir raddiya, wacce take ta ƙetare iyaka mai sanya ridda ko raddiya kenan wannan bid'a. Sai aka ce fahazu bizalikar rutubata as-saniya, to sai suka samu bizalika da wannan riƙe sunnar tasu a rutubata saniya, matsayi maɗaukaki ko wal manzilatal aliyya. To rutuba mataki ko yawa, to ku ce mataki wannan a rutubata saniya, mataki maɗaukaki, wal manzilatal aliyya, da kuma matsayi maɗaukaki. Shikenan ko?
Na'am.
Minhaj ne? Shafi na nan? Na?
47 ne. Fasal khamis ashar.
47 ko? Kace?
Eh, 47. Fasal khamis ashar. Ƙarshe ƙarshensa.
Oh.
Tahsul. Ƙarshe ƙarshen wa tahsul.
Wa me?
Wa tahsul.
Wa tahsul?
Kusan saura paragraph biyu a gaba.
Eh, na gani. 55 ne fa. Shafi na 55 ne anan. Irin naka ko? Wataƙila. Shafi na 55.
Fasul khamis ashar a cikinsa ƙarshensa. Wa tahsulu hazihi al-ahwalu shaytaniyatu, waɗannan halaye na shaiɗanci suna faruwa natijatun ko ma'ana sai ce wa tahsulu hazihi al-ahwalu shaytaniyya, waɗannan halaye na shaiɗanci suna faruwa natijatun likubsi ruhil adami, saboda sakamakon dattin ruhin ɗan adam. An gane? Bima ya ta'ahada, saboda abin da yake ƙetare iyaka yake aikatawa, min durubi shar, na daga abubuwan sharri, wal fasadi da barna, wal kufri da kafirci, wal ma'asi da sabo, alba'idati an kulli haƙƙin wa khairin, wanda suke nesantawa daga dukkanin gaskiya da alkhairi, wa imanin wa taqwa, da kuma imani da tsoron Allah, wa salahin da kuma gyara, hatta ya buluga al'adamiyu darajatan min khubisin nafsi, har sai ɗan adam ya isa zuwa wani matsayi na dattin rai ko wa sharriha da kuma mafi sharrinta. Yattahidu ne naku? Menene aka san?
Yatta'idu.
Yattahidu fiha ma arwahi shayatin ko?
Na.
Sai su dace, yattahidu samu dacewa, wannan zuciyar tasa sai ta samu dacewa tare da ruhin shaidanu al-madbu'a alal kubusi wa shar, wanda aka ɗabi'antar da su dama akan datti da sharri. Saboda dattin wannan zuciyar ɗan adam sai ya dace da zukatan wannan shaidan, sai ya zama abokansa, waliyansa. Wa inda izin, to a wannan lokacin tatimmul wilayatu bainahu wa bainash shayatin, sai wannan soyayya ɗin, walitakar ta cika tsakaninsa da tsakanin shaidanu. Fa yuhi ba'dhum ila ba'dhin, sai sashin su ringa wahayi zuwa ga sashi, ma'ana su ringa maganganu ko wannan su ce kaza, wannan su ce kaza. Wa yakhdimu ba'duhum ba'dan, sashen su ringa yi wa sashi hidima. Kullama ya qadiru alaihi, duk abin da suka sami iko a kansa. Waliza, saboda haka, lamma yuqalu lahum yawmal qiyama, yayin da za a ce da su a ranar kiyama, ya ma'asharal jinni, ya ku taron aljanu, qad istaksartu min al-ins, haƙiƙa kun yawaita daga cikin mutane ko ma'ana kun yawaita daga cikin mutane wanda suke waliyanku da kuka batar da su. To sai yaqulu awliya'uhum min al-ins, sai waliyansu daga cikin mutane su ce, rabbana istamta'a ba'duna bi ba'din, ya Ubangijinmu, sashenmu ya jiyar da sashi daɗi ko tunda wannan zai ce kai kaza, kai ma za a yi maka kaza, kai ma in kai mana hidima kaza, za mu maka hidima kaza. Wa amma al-farqu baina karamati awliya illahi ar-rabbaniyya, ya ce amma bambanci tsakanin karama ta waliyan Allah na Ubangiji ko wacce take ta Ubangiji, wa bainal ahwali shaytaniyya, da kuma tsakanin halaye na shaidanu, fa innahu yazharu, ya ce yana bayyana fi sulukil abdi, a cikin tafarkin bawa, wa halihi, da halinsa. Fa in kana min zawil iman wa taqwa, idan ya kasance daga cikin ma'abota imani da tsoron Allah, almutamassikina bi shari'atillahi, wanda suke riko da shari'a Allah, zahiran wa baɗinan, a zahiri da baɗini, fama ya jiri ala yadayhi, to duk abin da yake gudana akan hannunsa, min khaliqatin, na daga abin da ya saba wa al'ada, huwa karamatun min Allah ta'ala lahu, to wannan karama ce daga Allah a gare shi. Wa in kana min zawil khubusi wa sharri, idan ya kasance kuma daga cikin ma'abota datti, dattin zuciya, wa sharri da sharri, wal bu'di ani taqwa, da kuma nisanta daga tsoron Allah, al mungamisina fi durubil ma'asi, wanda suke dilmiya a cikin ayyukan sabo, almutawaggilina fil kufur, wanda suke yin kai komo ko tawaggul kenan, Wanda suke kai komo a cikin kafirci, wal fasadi, da barna. Fa ma yajri ala yadayhi, to duk abin da yake gudana akan hannunsa, min khariqatin, na daga abin da ya saba wa al'ada, inna ma huwa min jinsi min mana min jinsil istidraj, to wannan yana daga cikin jinsin talala, aw min khidmati awliyaihi min ash-shayatin lahu, ko kuma daga cikin hidimar waliyansa daga cikin shaidanu da suke a gare shi. Ko sai a ga yana tashi sama, ko sai a ga ana kawo masa 'ya'yan itatuwa wanda babu su a lokacin, sai a ta mamaki. To su ma ya zamto ta wannan hanyar waliyansa ne suke masa hidima, su ma yana musu, sai su yi masa. Wa musa'adatihim iyahu, da kuma taimako da suke a gare shi. Alfasul sadisa ashara, al-imanu bi wujubil amri bil ma'ruf, imani da wajibcin umarni da kyakkyawan aiki, wa nahyi anil munkar, da hani akan abin ƙi, wa adabihi, da ladabansa. To na farko sai ya ce fi wujubil amri bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, a cikin wajibcin umarni da kyakkyawan aiki da hani akan munkari, abin ƙi. Yu'minu al muslimu bi wajibil amri bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, ya ce musulmi yayi imani da wajibcin umarni da kyakkyawan aiki da kuma hani akan abin ƙi, ala kulli muslimin, akan kowanne musulmi, mukallafin, baligi, ƙadirin, mai iko, alimin, masani, alimin bil ma'arufi, wanda yake masani ga wannan umarnin aikin. Wara'ahu mutawakkila ne matrukan, wara'ahu matrukan, sai gan shi ya bari, ko ya gan shi ya bi wani ma'arufi, to sai masa umarni ya aikata, shine ya gan shi ya bar wannan aikin. Aw alima bil munkari wara'ahu murtakiban, ko kuma ya san shi, aw ya san wannan munkarin, sai ya gan shi yana aikata. Ka gani? Eh, wara'ahu murtakiban kenan. Wa qadara alal amri, kuma ya sami iko akan umarni da kyakkyawa, aw taghyiri biyadihi, ko canjawa da hannunsa, aw lisanihi, ko harshensa. Wa annahu min a'zamil wajibati diniyya, ya ce kuma shi wannan umarni da kyakkyawan da hani da mummuna yana daga cikin manya-manyan wajibai a cikin wajibai na addini, ba'da imani billahi ta'ala, bayan imani da Allah madaukakin sarki. Iz zakarahu Allah ta'ala fi kitabihi al-azizi, yayin da Allah ya ambace shi a cikin littafinsa mabuwayi, maqarunan bil imani bihi, ya hada da imani da shi, ko ya hada shi da imani da shi, da ya ce kuntum khaira ummatin, ku ne mafi alkhairin al'umma, ukhrijat linnas, da aka fitar da mutane, ma'ana ga mutane, ta'muruna bil ma'rufi, kuna umarni da kyakkyawan aiki, wa tanhauna 'anil munkar, kuma kuna yin hani akan munkari, abin ki kenan, wa tu'minuna billah, kuma kuna yin imani da Allah. Kaga an yi muqarana ɗin kenan ko? Kuntum khayra ummatin shine wannan. Wa zalika lil adillati naqaliyya, hakan ya kasance ne saboda dalilai da aka ciro, wa sam'iyya, da wanda aka jiyo, wal aqaliyya, da kuma na hankali, al mantiqiyya, ko wanda al mantiqiyatul atiya, wanda aka furta masu zuwa. Al adillatu naqaliyya, dalilai da aka ciro daga Qur'ani da sunna, sune amruhu ta'ala bihi, umarninsa maɗaukin sarki da shi wannan umarni da kyakkyawan da hani da akan munkar, da ya ce wal takum minkum ummatu, ya kasance wata al'umma a cikinku, yad'una ila alkhairi, suna kira zuwa ga alkhairi, wa ya'muruna bil ma'ruf, suna umarni da kyakkyawa, wa yanhauna 'anil munkar, kuma suna yin hani akan munkari, wa ulaika humul muflihuna. Allah ya ce wannan su ne masu samun rabauta. A bashar tunda ya shiga wani abin nan ko daban, na biyu zai shiga.
Babu.
Ya yi ko?
Sai Riyad. To.
Mun gama wannan hadisi.
Na. Hadisi na ƙarshe ne ko? A cikin wani babin?
Wannan haji
Hmm?
babu liƙitisadi fil ibada.
Ay al-iqtisadu fil ibada fi da'a ko?
Hadisi na biyun ƙarshe.
155 ko? Hadisin. Al-iqtisadu fi da'ati. Al-iqtisadu fi da'ati a cikin sa ne. Hadisin Abi Rabi'i ko? Hanzala bin Rabi' al-Usaidi al-Katif, marubuci sakatare kenan, ba gan shi ba? Shafi na 51 a wannan.
Ka ce babu liƙitisadi fil ibada.
Eh, iktisadu fil ibada a cikin sa ne.
Hadisi na biyun ƙarshe a babu.
Gashi nan ma ko? Ko ba shi ba ne? Al-Katif ko? Sakatare ne, marubuci. Ahadu kuttabi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ɗaya daga cikin marubutan wahayi na Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Liƙitisadi fil ibada.
Qala, sai ya ce laqiyani Abubakar radiyallahu an. Sayyidina Abubakar ya haɗu da ni ko radiyallahu an. Fa qala, sai ya ce kaifa anta ya Hanzala, yaya kake ya kai Hanzala? Qultu, sai nace nafaqa Hanzalatu, Hanzala yayi munafunci. Qala subhanallah, sai ya ce tsarki ya tabbata ga Allah. Mata qulu, me kake cewa? Qultu, sai nace nakunu inda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, muna kasancewa a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yuzakkiruna bil janna wan nar, yana tunatar da mu aljanna da wuta. Ka anna ra'ayi ainin, kai ka ce muna ganin wannan abun a fili ko ra'ayi ain, gani na ido. Haka muke ganin wannan aljanna mirara da wutar, kai ka ce muna gani da ido. Fa iza kharajna min inda Rasulillahi, idan ka bashi idan muka fita daga wajen manzo sallallahu alaihi wasallam, a safnal azwaja wal aulada wad dai'at, sai mu je mu wannan, sai mu cakudu ko mu shagaltu da mata da 'ya'ya wad dai'at, da abubuwan kuma rayuwa, ma'ash kenan, ma'aish ko abubuwan da suke na rayuwa. Nasina kasiran, sai mu manta da yawa daga abin da muka jiyo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala Abubakar radiyallahu anhu, sai sayyidina Abubakar radiyallahu anhu yake cewa fa wallahi inna nalqa misla haza, ya ce wallahi mu ma muna haɗuwa da misalin haka. Fandalaqtu ana wa Abubakarin, sai na tafi ni da sayyidina Abubakar, hatta da kalna ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, har sai da muka shiga wajen manzo sallallahu alaihi wasallam. Fa qultu, sai na ce na faqa Hanzalatu ya Rasulullah, Hanzala yayi munafunci ya ma'aikin Allah. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa ma zaka, sai manzo Allah yake cewa menene wannan munafuncin? Qultu, sai na ce ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, na kunu indaka, muna kasancewa a wajenka, tuzakkiruna bin nari aw wal jannati, kana tunatar da mu wuta da aljanna, ka anna ra'ayil ayn, kai ka ce muna gani gani na ido wannan wutar da aljanna. Fa iza kharajna min indika, idan muka fita daga wajenka, a safnal azwaja, sai mu je mu shagaltu da mata, wal aulada da 'ya'ya, wadai'at da kuma abubuwan da suke na rayuwa. Nasina kasiran, sai mu manta da yawa. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina yake hannunsa, ya ce illau tadumuna alama takununa indi, ya ce da a ce za ku dawwama akan abin da kuke kasancewa a wajena. An gane? Yace da za ku dawwama akan yanayin da kuke kasancewa a wajena ɗin nan, wa fi zikiri, da kuma a cikin ambatan Allah, lasafatukum, ma'ana lasafahatukumul mala'ikatu ala furushikum, to lalle da mala'iku sun dinga musafaha da ku akan shimfiɗinku saboda tsarki ko. Wa fi turqikum, da kuma a cikin hanyar ku, sai dai ga mala'ika ya zo ma musafaha kai.
Walakin ya Hanzala sa'atan wa sa'atan, sai ce sai dai ya Hanzala lokaci da lokaci ko wani lokacin ai dole za a dan shakata ko a yi hira da iyali, a yi waye ko ba kullum karatu za a yi ta yi ba ko ba kullum za a yi ta zikiri ba. Shine ce sa'atan wa sa'atan ko dole akwai hutu. Salasa marat ya gaya masa hasu uku. Qawluhu rubi'i bi kasrir ra'i, za a yi wara'un kasra, wal usaidi bi dammil hamza, hamza din za a yi mata damma, wa fatihi sin, sin kuma a yi mata fataha ko. Wa ba'daha ya'un maksuratun, a bayanta kuma akwai ya'un mai wacce ce maksura, aka mata kasra mushaddada mai shadda. Wa qawluhu asafna yana huwa bil aini ko da ainun, wasin al muhmala da kuma sin mara ɗigo, muhmalataini, ainun din da sinun duk ba su da ɗigo. Ana nufin alajina shine muka cakuɗa ko wala ibna muka yi wasa. Wadai'at shine al-ma'ayishu, abubuwan rayuwa. Wani ibn Abbas radiyallahu ta'ala an kala ya ce bainama annabiyyu sallallahu alaihi wasallam yakdubu, yayin da annabi yake huduba sallallahu alaihi wasallam, iz huwa bi rajulin qa'imin, kawai sai ga wani mutum a tsaye. Fasala anhu, sai ya tambaya a kansa. Faqalu, sai suka ce Abu Isra'il ne ko da ya gan shi. To sai aka ce nazara an ya kuma fi shamsi wala ya qu'uda, yayi bakance zai tsaya a rana ba zai zauna ba, wala yastazilla ba zai shiga inuwa ba, wala ya takallama ba zai magana ba, waya suma yana azumi. To wannan duk ba addini ba ne ko. Faqala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce muruhu, ku umarce shi, wala ya takallama ya magana sa, wala yastazilla ya shiga inuwa, wala yaquda ya zauna, wala yutimma sawmahu ya cika azumin sa, domin shine wannan ibada. Duk wancan ba ibada ba addini ba ne. Rawal Bukhari. Babun fil muhafazati alal a'mal, babi a cikin kiyayewa akan ayyuka ko. Qala Allah ta'ala, bai da tsoni iya wannan dan nan ne ko kuna duba ba shi da kyau, ana yin sa shikenan. Eh, Allah madaukakin sarki yake cewa alam ya'anil lazina amanu, shin lokaci bai zo ba? Shine ya alam ya'ani din, alam ya'ati waqtun ko alam ya'ati ayyamun, to shine ake nufin alam ya'ani lil lazina amanu, shin lokaci bai zo ga waɗanda suka yi imani ba? An takhsha qulubuhum, da zukatansu za su yi khushu'i ko li zikrillahi, ga ambatan Allah, wa ma nazala min alhaqi, da abin da aka saukar, da abin da aka saukar na gaskiya. Wala yakunu, kada su kasance kallazina utul kitaba, kamar waɗanda aka ba su littafi, Yahudu da Nasara, min qablu, kafin su, fa qala alaihimul amad, sai buri yayi tsawo a gare su, fa qasat qulubuhum, sai zukatan suka ƙiƙashi. Wa qala ta'ala, Allah ya ce wa qaffaina bi Isa ibn Maryam, sai muka biyo baya da Isa dan Maryam, wa atainahu al-injila, muka bashi littafin Injila, waja'alna fi qulubil ladzina taba'uhu, sai muka sanya a cikin zukatan waɗanda suka bi shi. Su waye kenan? Hawariyun ko ra'afatan, tausasawa, wa rahamatan, da tausayi, rahama kenan, wa rahabaniya, da kuma rahabaniya, wannan ibada da suke keɓanta ko. Ibtada'uha, sun kirkiro ta ne, ma katabnaha alaihim, ba mu wajabta ta akan su ba, illa ibtiga'a ridwanillah. Wannan fasara guda biyu ce ko, ba mu wajabta ta akan su ba, sun yi ne dan neman yarda Allah. Sannan fassara ta biyu, ma katabnaha alaihim, ba mu wajabta wannan marhabani akan su ba, face mai neman yarda Allah aka wajabta akan su. To shine abin da ake nufi, abin da aka wajabta akan su illa ibtiga'a ridwanillah, neman yarda Allah. Fama ra'auha, ba su ganta ba, haqqa ri'ayatiha ko au faskiyaye ta bakai, fama ra'auha.
Da alhamza shine gani kenan.
Eh, na wancan gani fa ko, wannan ainun ne na kiyayewa, ri'aya ko. Fama ra'auha, ba su kiyaye ta ba, haqqa ri'ayatiha, Kiyayewarta na gaskiya ko haƙiƙanin kiyayewa na wannan rahabaniyar. Qala Allah ta'ala, Allah madaukin sarki ya ce, wala takunu kallati naqadat gazlaha, kada ku kasance kamar wacce ta warware saƙarta, min ba'di quwwatin, bayan ta yi ƙarfi ko wannan saƙar ta cika, an kasan warwarewa, idan to ta warware ta gaba ɗaya. Wa abudu rabbaka hatta ya ce ka yaqin, ka bauta Ubangijinka har sai yaqini ya zo maka, shine mutuwa.
Na'am.
Wa ammal ahadis Eh, an kasa warwarewa ko warware zare shine an kasa ko ba aya ba, ai akwai suratul Fath ko, wa man nakasa fa inna ma yankus ala nafsihi.
Ne an kasa?
Annaks kenan ko warwarewa, ko kuma annaqadu ko shi ma duk warwarewa ne. Sai aka ce hadisu Aisha radiyallahu ta'ala anha, wa kana ahabbu dini ilaihi, ya kasance mafi soyuwar addini zuwa gare shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma dama sahibuhu alaihi, shine wanda ma'abocinsa ya dawwama a kansa. Wa qad sabaqa fil babi qablahu, wannan ya gabata a cikin babin da yake kafin sa ko.
No.
Wa an Umar bin Khattab radiyallahu anhu qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, man nama an hizbihi min al-layl, wanda ya bacci akan hizifinsa da daddare, hizifin da kake karanta 5 ne, 3 ne, 10 ne ko, sai kai bacci baka yi ba, au an shay'in minhu, ko kuma wani abu daga ciki ka fara sai bacci ya kwashe ka, faqara'ahu ma baina salatil fajr wa salati zuhuri, to sai ya karanta shi a tsakanin abin da yake tsakanin sallar asuba da tsakanin sallar azhar, kutiba lahu ka annama qara'ahu min al-layl, za a rubuta a gare shi kaman ya karanta shi da daddare ko.
Mm. Na'am.
Muhafazatu alal a'mal kenan. Wa an Abdullah bin Amr bin al-As radiyallahu ta'ala anhu qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzo Allah ya ce da ni, ya Abdullah, ya kai Abdullahi, la takun misla fulani, kada kasance misalin wani, kana yaqumul laila, ya kasance yana qiyamul laili, fataraka qiyamul lail, sai ya ba wannan qiyamul lailin. Kaga ba muhafazatu al a'mal kenan ko, ana so a kiyaye aiki, ahabul a'mal ila Allah adwamuha wa in qalla.
Na'am.
To wannan shine hadisi na ƙarshe a babu, shine an Aisha radiyallahu anha qalat, tace kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idza fatatuhu salatu min al-layli, idan sallah ta tsere masa da daddare, ta kubuce masa, min waji'in, saboda wata cuta, rashin lafiya, aw gairihi, ko waninsa, salla minan nahari, sai ya sallah da rana, sintai asharata raka'ata, raka'a 12, maimakon 11 ko 13 ko mutum da ba zai wuturi da rana ba sai ya 12.
Na'am. Na'am.
So Bulugul Maram ko shi kuma wanne ne?
Babu shuruɗis sala.
Na babu shuru'is sala, babun sharaɗan sallah a cikin Bulugul Maram ko. To sai aka ce an Ali bin Dalk radiyallahu an kale ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, iza fasa ahadukum, idan ɗayan ku ya hadasi, fi salata, a cikin sallah, falyansarif, to ya juya ya fita ko ya je canza alula. Fasa shine wani abu ya fita, iska daga duburarsa ko, shine wannan fasa ɗin. Wal yatawadda, yayi alola, wal idu sala, ya maimaita sallah. Rawul kamsatu wa sahahu Ibnu Hibban. Wa an Aisha radiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, hakika manzo sallallahu alaihi wasallam kala ya ce, la yaqbalu Allahu salata ha'idin, Allah baya karɓar sallar mai haila, illa bi kimarin, sai da mayafi. Ana nufin mai haila wai wacce take jinin haila ko baliga? Eh, ana nufin baliga ko bisa haila ai ba ta sallah.
Allah baya karɓan matar da ta kai shekarun sallan matar da ta kai shekarun yin haila ko ake nufi, sai da mayafi da ta rufe jikinta. Rahul khamsatu illa nasa'i wa sahahu Ibnu Khuzaima. Wa an Jabir radiyallahu an anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala lahu, ya ce da shi, idza kana sawbu wasi'an, idan kayan ya kasance mai yalwa ne kayan matar, sai aka ce faltahif bihi, to ta lulluɓa da shi. Ya'ani fi salah, ana nufin a cikin sallah. Wali Muslim, a cikin ruwayar Muslim, fa khalif baina darafaihi, ka saba tsakanin gefen nasa guda biyu, ko nan ya dawo nan, nan ma ya dawo nan, ko wa khalif kenan. Wa in kana dayiqan, idan kuma tufafin ya kasance ƙuntatacce ne, fattazir bihi, to ka me ka ɗaura shi, kai ƙunzugu da shi, ko maimakon a ce ka sa shi, ai ba zai isa ka ɗauko nan ɓangaren ka yafo nan ba, ka ɗauko nan ka yafo nan, ko tunda ba shi da yalwa, to sai ka ɗaura shi kawai. Muttafaqun alai. Walahuma min hadisi Abi Huraira radiyallahu an, ya ce la yusalli ahadukum fi thawbil wahidi, kada ɗaya daga cikin ku ya salla a cikin kaya guda ɗaya, laysa ala atiqaihi minhu shay, wanda akan kafaɗinsa ba komai daga wannan kayan, ya zamto daga ƙasa ne ko kamar wando haka, duk nan ɗinsa a buɗe, kafaɗa a buɗe.
Ina ake kai kafaɗa?
Eh, kafaɗa.
Kenan sallah da amles shi ma duk
Shi ma ba zai ba in dai kafaɗa ta fito da singlet ko sai dai ambulance ɗin da ya sauka ko ta sauka.
Eh.
Ba a yi, bai halatta.
Amles ma ba ta
A ba ta sauka gaskiya, sai dai irin yar gajeriyar rigar nan ko da haka ta zo wannan to farar riga ko.
Eh, yawwa. Eh, wannan za ka.
Eh, to shine aka ce eh Eh, wannan ai ta rufe kafaɗa, sai dai kuma kamala ko.
Singlet ɗin ma da take zuwa.
Eh, yawwa.
Eh, ana son kamala ko wannan ma ai bai kamata, tunda ba ka je wajen surukanka ba ko wajen sarki ko gwamna a haka ko, sai dai yan jagaliya su ne za su je wa 'yan siyasa ko su ba ta irin shiga ba su je wajen shugaban. To shine aka ce kada ɗaya daga cikin ku ya sallah da kaya guda ɗaya wanda babu komai daga wannan kayan a kafaɗinsa. An Ummi Salama radiyallahu anha annaha sa'alatin nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, atusalli mar'atu fi dir'in, shin mace za ta iya sallah da riga ko mayafi ko shine dir din? Wasu suka ce shine qamisul mar'ati allazi yughatti badanaha wa rijlaiha, ko rigar mace da take rufe abin da yake hannayenta da kafafuwanta ko, Eh, doguwar riga.
Doguwar riga.
To za ta iya sallah da wannan doguwar rigar wa kimarin da ɗan kwali bigairi izarin, ba tare da zani ba ko ka gane ɗan kwali da ta rufe kanta, ba izari ko da aka lulluɓa ko izari zani da aka sa, iya doguwar riga ce zalla ba kuma a ciki. Kala sai ce idza kana dir'u sabigan, idan wannan doguwar riga ta kasance ta sauka ƙasa, sabig gina yugaddi zuhura qadamaiha, tana rufe bayan digadigan kafata, domin idan mace tana sallah digadigan kafarta suna buɗewa, ba sallah ko sallah ba ta Eh, sai dai in kayan da yake rufe ya saukan ko in ta yi zai rufe ko hijabi ne.
Sai ta sa safa ko? Eh. Ba matsala.
Yawwa, to sai ya rufe wannan digadigan tunda al'aura ne ko.
Na'am.
Hannu kawai aka yarda ta buɗe, tafin hannu da abin da fuska, amma duk wannan kadamai haɗin shi ma al'aura ne, in ta bayyana su a sallah ba ta da sallah. Akhrajahu Abu Dawud wa sahahu al-a'immatu waqfuhu. Wa an Amir bin Rabi'a radiyallahu anhu qala, ya ce kunna ma annabi sallallahu alaihi wasallam fi lailatin, mun kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wani dare, muslimatin mai duhu daren, fashtakalat ko fashkalat alaina alqibla, to sai alqibla ta rikitar da mu, muka samu kokonto akan wannan alqibla din. Fasallaina, sai muka yi sallah. Falamma dala'atu shamsu, yayin da rana ta bullo, idza nahnu sallaina ila ghairi alqibla, kawai sai muka ga mun yi sallah ba a alqibla ba, mun saba alqibla. Fa nazalat, sai aya ta sauka, fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah, Duk inda kuka fuskanta, to a nan yarda Allah take ko?
Na'am.
To sai aka ce akhrajahu Tirmidhi wa da'afahu. Wa an Abi Huraira, mun karanta a cikin sifatu salatin nabi ko, wanda suke sallah a Quba ko?
Ba matsala.
Eh, wa an Abi Huraira radiyallahu anhu qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce ma bainal mashriqi wal maghribi qiblatun, abin da yake tsakanin mahudar rana da mafaɗarta alƙibla take, gabas da yamma kenan ko? Rawu Tirmidhi wa qawahu al-Bukhari, Bukhari ya ƙarfafa shi. Wa an Amir bin Rabi'a radiyallahu an qala, ya ce ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalli ala rahilatihi, na ga annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah akan abun hawansa, haisu tawajjahat bihi, duk inda ta fuskantar da shi. Wata sallah ta nafila ko? Ba an ce ta farilla yana sauka yi ba? Muttafaqun alai. Zada al-Bukhari, Bukhari ya kara ya ce yumi ubirasi, yana ishara da kansa. Walam yakun yasna'uhu fil maktuba, amma bai kasance na aikata hakan ba a cikin sallolin farilla.
Yawa.
Wala Abi Dawuda fi hadisi Anas radiyallahu an. To idan ya zamto kuma jirgi ne fa, eh, ko mota, ba a tsaya, mota kafirai ka shiga ko ana ta zirara gudu, ko kuma wanda ba su damu da addini ba, sai kai a cikin mota ko da farilla ce, kai taimama, wannan ya halatta. Inda dama sauka ake magana, a saukan a je a yi. In kuma hanya ce duk yan fashi ne a hanyar, in kuka sauka za a kama ku, ko in aka fara gudu a titin ba a tsaya, kuma lokacin sallah ya zo, sai ka ce sai ka sauka, sai ka yi a cikin mota. Shi ma jirgi ba za a ce a sauka ba ko ana tafiya, za a yi tafiya awa 10 zuwa Ingila ko abin nan ko? Eh, ai akwai ban ɗaki da za ka yi alola, sai ka yi a kan kujerar wannan da kake ta jirgin ko, sai ka yi a zaune, ka yi ishara, kana zaune ka ɗan durƙusa, sannan sujjada tafi durƙusa ko fiye da wannan ruku'in naka, akhfada mina sujudi ko akhfada mina ruku'i. An gane?
Na'am.
Radiyallahu an Anas kenan. Kana iza safara, ya kasance idan yayi tafiya, fara da an ya tadawwa, sai nufin zai sallar nafila, istaqbala binaqatihi alqibla, sai ya fuskantar da taguwarsa alqibla, fa kabbara, sai ya kabbara ya tada sallah, summa salla, sannan sai ya ci gaba da sallarsa, haisu kana wajhu rikabihi, duk inda fuska abin hawan nasa ta kasance. Wa isnadu hasan. Wa nabi Sa'id al-Khudri radiyallahu an anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam ya ce al-ardu kulluha masjidun, ƙasa dukkaninta masallaci ce, illa al-maqbarata, sai dai makabarta, wal hammam, da ban daki. Rawu Tirmidhi wa lahu illatun. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam naha an yusalla fi sab'in, annabi yayi hani da ayi sallah a wajaje guda bakwai. Na farko mawaɗin ko a an saba'i mawaɗin, yayi hani akan ayi sallah akan wajaje guda bakwai. Na farko almazbalati, bola, wal majzara, da kuma mahauta, kwata ko inda ake yanka dabbobi shine mazra, daidai yake da mazbaha ko majzara, wal maqbara, da makabarta, wa qari'ati dariq, da kuma tsakiya hanya, wal hammam, da banɗaki, wa ma'atinil ibil, da wajajen kwanciyar raƙuma. Ma'atin shine inda suka saba kwanciya, tunda kama waje suke yi. An gane ko? Kowane raƙumi yana da gurbinsa inda yake kwanciya, ya zama ma'atin, al'adar kwanciya, a nan zai kwanta, ya kashi, ya fitsari, ya waye. To amma in ya zama to ba wajen ma'adin ɗinsu ba ne fa, an ɗan ajiye su ne temporary, kaga wannan za a yi. Duk mun yi bayani a cikin littafin Akhda'ul Musalli, irin wannan bayanin, cikakken bayani ko? Mun gama shi ma. Eh,
Saurara.
eh, a'a, wancan nake maka magana ko? Ai akwai ka'ida, akwai ƙarashi kai wannan a cikin hadisin na bakwai ɗin ko?
Eh.
Wa fawqa zahari baitillahi ta'ala, da kuma saman ɗakin Allah madaukakin sarki.
Saman Ka'aba.
Eh, to ai shi ne duk wannan irin abu ne zaka je sai ka je saman ko?
Eh,
Rawu Tirmidhi wa da afau. Eh, amma yana ma'anar sana da kyau ko?
Eh.
Yayi ne ko a mashi haka ko a karasa? To in banda abunka ko kai ka rasa yadda zaka sallah ce saman, wa zai kai ka, wa zai baka maka?
Babu, ai ma ba ka isa ka je. Wallahi.
Ai ba za su baka ba. Sifatu ko?
Da ka tsaya aka suna yalla yalla.
Eh, ka san baƙaƙe da taurin kai.
Eh, tun kuɗe suke.
Wani littafi suke zuwa suka je wajen kabarin manzo Allah sai su karanta.
Zai a ɗauke ka ko? Ɗauke ka za su yi, wane yana gaishe ka ko? Wance tana gaishe ka, wane ɗan wane, list aka yi ai.
Ko takardar shi kai yawa mata.
Na ga wanda yawa wani bulugu nan ya je sai ya je su to annabi bulugu yana gaishe ka ko, sai ya yi masa bidiyo sai ya tura masa. Ya gaida annabi ko ya ba shi sako ka gaida annabi, ka ji jahilci. Ko a nan kai mai salati ai za a isa mai ko? Aka annabi ya ce dai inda kuke salatin kuka yi zai isa zuwa gare ni, ba sai an je ba sai ka ba da sako ba ko? Shi wannan kaman salatu witr ko? Na ga alama eh. Salatul witr shafi na nawa? 200 da 122. Haka ne a naku?
Na 106.
To ya bambanta dama, wannan ya fi akwai sharhi sosai. Muqaddima din tana da yawa. Salatul witr, kana sallallahu alaihi wasallam ya qara'u fi raka'atil ula, annabi ya kasance yana karanta a raka'a farko me sabbi isma rabbikal ala, wa fi thaniya, a ta biyu kuma qul ya ayyuhal kafirun, wa fi salisa, a ta uku kuma, wannan shine shafa'i ko? A shafa'in sai karanta sabbi da quliya, a wutri kuma sai karanta qul huwallahu ahad. Wa kana yudifu ilaiha ahyanan, wani lokacin yana jinginawa zuwa gare ta qul huwallahu, ya hada da me qul a'udhu bi rabbil falaq da wa qul a'udhu bi rabbin nas. Wa marratan, wani lokaci qara'a fi raka'atil witri mi'ata aya min nisa, so ɗaya kenan ko wata rana so ɗaya karanta a cikin wuturinsa aya 100 daga cikin ayoyi na suratul nisa. An gane ko? Wannan wani wuturi ne mai tsawo ko? Wa amma raka'atani ba'dal witr, amma rako'i guda biyu da suke a bayan wuturi, fa kana ya qara'u fiha, ya kasance yana karantawa a cikin su ko? To wannan tasbatu hatani a raka'atani ko fi sai Muslim wa gairi wa huma tanafiyani qawlihi ko? To wannan aka ce wai rahoyin sun tabbata a cikin Muslim da waninsa, amma kuma suna kore faɗin magana da annabi ce ij'alu akira salatukum bil laili witra ko, ku sanya ƙarshen sallar ku da daddare ta zamto wutiri. To malamai sun tattauna akan wannan fi tawfiqi bainal hadisain ko, tsakanin hada hadisan guda biyu da aka ce salloli guda biyu da ake bayan wutiri, kuma sun zo ya tabbata ala wujudihi ko lam yatarajja indi shay'un minha. Albani yake cewa amma ba abin da ya zamto marjuhi a wajena, ba wanda ya zamto na rinjayar a cikin su. Wala ahwadu tarkuha ittiba'an li amri lil amri ko, abin da yake mafi dacewa, abin da za a yi tiyatsi a bar su kawai, domin me bin umarni da manzo Allah ya ce ij'alu me akira salatukum bil laili witra. To mafi dacewa sai a bari ko, kuma da ya ce shi bai samu rinjaye da wanda ya fi rinjaye a cikin hadisan guda biyu, barin koyin. An gane? To shine wannan ya ce to a irin wannan sallolin fa kana ya qara'u fihi ma, yana karanta a cikin su iza zilzilatil ard da me qul ya ayyuhal kafirun. Salatul juma'a, sallar juma'a, kana sallallahu alaihi wasallam ya qara'u ahyanan fi raka'atil ula, annabi ya kasance sallallahu alaihi wasallam wani lokacin yana karantawa a cikin raka'a farko bi suratul juma'a, sai ya karanta suratul juma'a. Wa fil ukra, a ɗaya kuma sai ya karanta iza ja'aka al munafiquna. Wa taratan yaqra'u badalaha, wani lokacin yana karanta canjin ta ko sabanin ta ita wannan me munafiqun din, sai ya karanta hal ataka hadisul ghashiya. Wa ahyanan yaqra'u fil ula, wani lokacin yana karanta a cikin raka'a farko ta ranar juma'a din, sallar juma'a ko, sai ya karanta sabbi isma rabbikal a'la da me wa fi thaniya hal ataka hadisul ghashiya. Salatul idain, sallar idin nan guda biyu, kana sallallahu alaihi wasallam ya qara'u ahyanan fil ula, annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance wani lokacin yana karantawa a cikin raka'a farko ta idi karama ko babba, sai ya karanta sabbi isma rabbikal a'la. Wa fil ukra, a ɗaya kuma sai ya karanta hal ataka hadisul ghashi. Wa ahyanan ya qara'u fihima Wani lokacin kuma yana karantawa a cikin sarako'in guda biyun, ya karanta Qaf wal Qur'anil Majid, ko ya karanta kai Qaf wal Qur'anil Majid da kuma me iqtarabatis sa'atu wan shaqal. An fahimta? Salatul janaza, sallar jana'iza, a sunnatu an ya qara'a fiha, abin da yake sunna shine ya karanta a cikin ta me Fatihatal Kitab. Bayan kayi kabbara ka ce a'udhu billahi samiil alim minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, sai karanta Fatiha. Wa suratu ko wa suratan, da wata sura da ta sauƙaƙa ba iyakance maka ba. An gane? Gajeruwar sura in ka tsaya ma iya Fatiha ta yi. Sannan wai khafitu fiha mukhafatatan, sannan wani lokacin yana ɓoyewa a cikinta ko ɓoyewa ba da takbiratul ula, bayan kabbara farko. Wa tukhafir biya ko wa ma tukhafir biya baina zalika ko, shine yana dan sirranta ya dan bayyana kaɗan ko tsakanin sirri da abu na ko bayyanawa, to shine khafitu. Shi yasa ya kamata wani lokacin game da sabai suke yi, wani lokacin sai su yi sallar jana'iza a fili komai da komai dan mutane su koya na bayan su. Wata limami sai komai ya kabbara ya fati a fili, ya addu'o'in salatin annabi a fili ko ya komai dan ya zamto an koya. Haka suke wani lokacin taratan taratan.
Ina in kai.
Eh, za a ce kai ai bayani za ka yi musu ko kamar yadda ake bayani ma za a tada sallah sai a ce to al'umma ko raka kabbara huɗu ce ko kabbara huɗu ce, wasu ba su iya ba. Sai a ce to kabbara ta ɗaya ana karanta kaza da kaza kafin a tada sallah ake wannan bayanin, wasu masu hikima suna yi. Ta biyu kuma a karanta kaza, ta ko a karanta kaza, a kiyaye wannan ko da Hausa wajen addu'a sai a yi, ba sai da Larabci ba. Domin akwai limamu da aka sa ya kabbara uku, ai ka je ko kuma ka je da aka wata sallah a can kabbara uku, kaga ana tunanin guda uku ma me karanta to ko to ai shi ne to bai san ma adadin kabbarar ba. To ta ɗaya me yi, ta biyu me yi, ta uku me yi, akwai matsala. San zuciya ne musamman na waliyan shi mamacin. Ku ɗauko wanda ya san abin da yake in za ku sa ya muku sallah ko ya masa wanka. To shafi na nawa durus? Au ba durus ba ne ko? Ko shi ne? Au eh.
Akwai Izziya, akwai kulasa.
Au na manta. Wanne ake to yanzu?
Kulasa da akwai.
Kulasa ko?
Shafi wani darasi ne?
Shi ma an yi nisa.
Shi ma an gama Hudaybiya.
Shafi na nawa ne to?
Yanzu shafi na 34.
Da uku.
Sanatu sabi'atu min al-hijra. Darasi na khamis wal ishirun, 25.
To ya bambanta. Shafi.
Khamis wal ishirun.
Gazwatu me? Dumatal Jandal?
As-sanatu sabi'atu min al-hijra.
Oh, sabi'a? Eh, ba kamisa ba.
Amma a kulasan nan ba karanta shi. Kulasa sanatu sadisa.
To. Na kulasatu me?
Sanatu sadisati.
Sadisata ashara?
Na'am.
Sanatu sadisa.
Sadisa kawai?
Eh.
Anya.
Haka daga sulhun Hudaybiya shi muka yi last week.
To.
Yanzu sai wannan.
Ba ma a je sada ashar ba kenan.
Eh.
Oh.
Dama ai a gaban sanatu sabi'a ne.
Eh.
To kulasatu sanatu sadisa.
Eh.
Ko babu a
Ka ban gani ba fa. Sanatu sanar sana? Ko a darasi na nawa ne?
Fi sanati salisata min
Wanda aka yi wancan satin.
A shi a cikin wannan darasi ne.
A cikin darasi na 24.
Yawwa to. Eh, ai darasin da yake so in ji.
Darasi na 20. Rabi wal ishirin.
Yawwa, rabi wal ishirin. Yawwa to ai darasin da yake so. Ga shi nan. Eh, kulasa ne ko? Kulasatu sanatu sadisa. Da kun ce tsakiya ne ma? Ai tsakiya ne ko? Kulasa ta a sanatu sadisa. Fi sanati sadisa min al-hijra, a cikin shekara ta shida daga hijira, hadasat gazwatu Bani Lahayan.
Yaƙin Bani Lahayan ya faru, ligadrihin, saboda karya alƙawarinsu. Walam yakun fiha harbun, amma yaƙi bai kasance a ciki ba. Summa gazwatul Gaba, sannan yaƙin Gaba. Hasalat fiha munawashatun ko an samu me munawashat, shine yunkurin wannan ko abu na ɗin yaƙin, tattaunawa da maganganu na wajen fara domin yin yaƙin. Summa gazwatul Hudaybiya, sannan kuma yaƙin Hudaybiya. Kharajar rasulu ilaiha sallallahu alaihi wasallam, annabi ya fita zuwa gare ta Hudaybiya din. Wa ma'ahu 1500 min ashabihi, a tare da shi akwai mutane 1500 daga cikin sahabbansa, bila silahin, ba makami. Fama na atuhu Quraishun, sai Quraisha suka hana shi shiga wannan garin Makka ko. Fa arsala lahum Usmana, sai ya tura musu Usman dan Affan, li yu'limahum bi qasdihi, domin ya sanar da su manufarsa alaihi salatu wassalam. Fa habasatuhu Quraishun, sai Quraisha suka tsare shi, shi Usman din radiyallahu anhu. Wa sha'a indal muslimin, sai labari ya yadu a wajen musulmai, annahu qutila, cewa an kashe shi. Fa baya annabi sallallahu alaihi wasallam ashabahu, sai annabi yayi wa sahabbansa mubaya'a taffa kenan, ta hata shajaratin Ridwan, ƙarƙashin shajarat, ma'ana bishiyar Ridwan, ala an yafirru fil harb, ala Allah yafirru fil harb, akan cewa ba za su gudu a cikin yaƙi ba. Fa khafat Quraishun, sai Quraishawa suka ji tsoro. Wa uqida bainal fariqaini sulhun, sai aka ƙulla sulhu tsakanin ƙungiyoyin guda biyu, shine sulhu da biya ɗin ko, sulhun bi shuruɗin, da sharaɗai tsakanin musulmai da kafiran. Sharaɗan su ne kamar haka: wada'ul harbi, ajiye yin yaƙi, 10 sanawa, shekara 10. Wata aminun nasi, da amintar da mutane su zauna lafiya. Faraja al muslimuna, sai musulmai suka koma, ba su yi wannan aikin hajjin ba. Wa nazalat fi asna'i ruju'ir rasuli sallallahu alaihi wasallam suratul Fath, sai suratul Fath ta sauka a lokacin komawar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa farihal muslimuna, sai musulmai suka farin ciki. Wa ba'da hadha sulhi, bayan wannan sulhun, asbahu ahraran, sai suka waye gari suna masu yanci. Ya zahabuna, suna tafiya garin can su je garin Makkan, wa yaji'una, sannan su dawo, haisu ma sha'u, diyan da suka so. Sai aka ce wamtadda nufuzur rasul, sannan aka zartar da abinda yake nazartawa manzon Allah ko sallallahu alaihi wasallam. Fakatabal muluka, sai ya rubuta wasiƙu zuwa ga sarakuna, ya da'uhum, yana kiransu, ila dinil Islami, zuwa ga addinin musulunci. Wa aslama ba'duhum, wani sashi daga cikinsu suka musulunta. A shiga ko ai ba shi da yawa ma, eh, kaɗan. A darasul khamis wal 20, a sanatu sabi'a min al hijra, shekara ta nawa? Ta bakwai ko daga cikin hijira. Eh, bari a ƙarasa, ba shi da yawa. Fi sanati sabi'a hadasat gazwatu Khaybar, a cikin shekara ta bakwai yaƙin Khaybar ya faru ko. Khaybar madinatu zatu husunin fauqa Madina ko. Wa gazwatu Wadil Qura, da kuma yaƙin Wadil Qura. Kharaja rasulu sallallahu alaihi wasallam ila Khaybar, annabi ya fita zuwa Khaybar, liqitali sukkaniha Banin Nadir, domin a yaƙi mazaunanta kabilar Banin Nadir, allazina kanu a'azama ko muhayyijin ko lil ahzabi yawmal Khandaq, wanda suka kasance su ne mafi girman wanda suka motsa ko muhayyi kenan, suka ƙarfafa wannan ƙungiyoyin ranar Khandaq, su ne wanda suka shajja su ko a lokacin. Falamma wasalal muslimuna ila husuni Khaybar, yayin da musulmai suka isa zuwa ga ganuwa ta Khaybar, wannan ganuwoyin na Khaybar, rafa'u aswatahum, sai suka ɗaga sautin su bitakbir, wajen yin kabbara.
Allahu akbar ko wa du'a da addu'a. Fa qala lahum alaihi salatu wassalam, to sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce da su: arba'u ala anfusikum, ku sauƙaƙa wa kawunanku, ko ba sai kun daga sauti ba. Fa innakum la tad'una asamma, domin ku ba kuna kiran bebe ba ne ba fa, ko kurma kurma wanda baya ji, wala ga'iban kuma wanda baya nan. Innakum tad'una sami'an qariba, lallai ku kuna kiran mai ji kuma wanda yake a kusa, ba kamar wanda suke hargowa wajen zikiri ba, ko a ta dukan ƙirji ana ta tsalle. To manzo Allah ya hana sahabbai wannan. Summa qada al muslimuna nakhala al yahud, sannan sai musulmai suka sare bishiyoyin dabino na Yahudawa, wa hasaruhum, suka tsare su sittata ayyam, kwana 6. Liyuk mana menene? Liyukbiruhum ko liyukbiruhum ala taslim, liyujbiruhum ala taslim, domin su tilasta musu akan miƙa wuya. Wa fil yawmi sabi, a cikin rana ta bakwai, fi tilkan laila qala rasul, a wannan daren manzo Allah ya ce: sa'udi arrayata gadan rajulan yuhibbullaha wa rasulahu.
Yake a yaƙin ne.
Eh, ya ce to zan ba da tuta gobe ga wani mutum wanda yake son Allah da manzansa, wa yuhibbanihi, ko su ma suna son shi. Fa batal muhajiruna wal ansaru kulluhum yatamannawnaha, mutanen Makka da Madina suka kwana kowa yana ta kwaɗayin a bashi. Fa batan nasu ko ya dukun a cikin kitabu tauhid ko kulluhum aka ce yatamannawnaha, hatta qala Umar bin Khattab: ma tamannaitu al-imarata illa lailataha. Sai da Sayyidina Umar yake cewa ban taɓa fatan samun mulki ba, kwaɗayin in samu mulki ba, sai a wannan daren. Walamma kana al-gadu adaha Aliyan, yayin da washe gari ta zo sai ba Sayyidina Ali. To a dan rasulu arrayata Ali bin Abi Talib, manzo Allah ya ba da tuta ga Sayyidina Ali dan Abi Talib. Wa kana yashtaki waja ainihi, ya kasance yana ciwon idanuwansa da sai aka kira shi ya masa addu'a, sai ya warke kamar bai taɓa ciwon ba. Fada shine fata fada ko fata fata falal rasulu fihi, manzo Allah sai ya tofi a cikin su, fashafahum Allah, sai Allah ya yaye masa su ciwon idan. Ka allam yakun bihi ma shay'un, kai ka ce ba komai a tare da su, ba a taɓa komai ba. Sun mahamalal muslimuna ala Khaybar, sannan sai musulmai suka shiga cikin Khaybar, hatta iftahuha ko iftatahuha, har sai da suka buɗe ta aka yi fatahu. Wa daradu sukkanaha, suka kori mazaunanta. Wa ganimu minha, suka yi ganima daga cikin wannan Khaybar ɗin, gana'ima kasiratan, ganimomi masu yawa. Min jumlatiha, daga cikin jimlar wannan ganimar akwai awanin kwanuka min nuhasin ko na jan ƙarfe ko nuhas kenan, wa fakhar ko su ne dai ko duk wannan abin da yake abubuwan kwanuka. Qala lahum ar-rasul, annabi ya ce da su: igusuluha, wancan sai ku ce kwanuka da tukwane ko fakhar. Sai maza Allah ce ku wanke su, waɗu ba ku fiha, ku dafa abinci a cikin su. Shikenan ko.
Na'am.
Na. Na. Izziya ko?
Su
Na, shafi na 15 ko? Fasulun fara'idul wudu'i sab'atun, fasali farillan alula guda bakwai ne. Al'ula na farko anniyatu niyya, wa hiya alqasdu, shine kai nufi, ka nufata, bil qalbi da zuciya. Fa yanwi bi qalbihi, sai ya niyya da zuciyarsa, inda ghasli wajhihi, yayin wanke fuskarsa, fardal wudu, fallancin alula ko zuwa malaikin kiya kenan ko. Amma idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum, idza qumtum ila salati shine niyya ko, tun lokacin da aka tashi ka je kai alula, Eh, to na kai niyya shikenan.
Kana ɗaukar mota.
To aka ce aw rafa al hadas, ko kuma ɗauke hadasi, aw istibahata sala, ko aw istibahata ma kana al hadasu mani'an minhu, ko kuma halatta abin da hadasi ya kasance yana hanawa daga gare shi. Athaniyatu, Na biyu shine gasulu jami'il wajhi, wanke dukkanin fuska. Wa hadduhu, iyakarta, dulan tsawonta shine mimma nabiti sha'arir ra'si, daga mabubbugo, ma'ana daga mabullo ko matsarar gashin kai al-mu'tad, na al'ada ko ba wanda yake da rabin kai ba ko mai sanko gashin sa yana can rabin kai, ya ce to ai daga nan zai fara shafa kansa ko sai ya shafa zuwa ƙarshe, sai ya fara daga goshi na al'ada mai lafiya. Kun gane ko? To sai aka ce a ila akir zakan, zuwa ƙarshen haɓa. Wa ardan, faɗin kuma fuska ɗin, ma bainal uznaini, tsakanin abin da yake kunnuwa guda biyu. Wa ya tafaqqadu fi gaslihi, sannan zai bibiya a wajen wanke wannan fuskar asarira jabahatihi, tattarar goshinsa, tattare wannan goshin nasa ko ya bibiya diya wanke su. Wahiya at-takamishu, tattarewa, allati takunu fil jabhati, wanda yake kasancewa a goshi. Wa zahirar shafatain, da kuma wajen labba ko guda biyu, wajen leɓen nan guda biyu, su ma duk sai ya wanke su. Shine mai ɗul ɗin ko abinda aiki art ɗinta ko nan. To sai aka ce wa ma bainal mankiraini, da abin da yake tsakanin ƙofofin hanci guda biyu. Wa yajibu taklilu sha'ril lihiyatil kafifa, ya waje bai tsatsefe gashin gemu wanda yake mara yawa. Wa gaslu ma ɗala minal lihiyatil kasifa, da kuma wanke abin da ya tsawo na daga gemu mai duhu ko wanda yake mai yawa. A salisatu, na uku, gasulul yadaini, wanke hannaye, ma'al mirfaqaini, tare da gwiwoyin hannu. Wa yajibu taklilu asabi'ihima, ya wajaba a tsatsefe yan yatsunsu hannun. Arabi'atu, na huɗu, masu jami'in ra'asi, shafar dukkanin kai. Su a Malikiya kenan ko Shafi'iya, Hanbaliya, su ai su ba'adin ra'asi ma ko wamsahu bi ru'usikum, sai suka ce wannan ba'un tab'id ce ko ku shafi wani sashi daga kanku. To suka fasara da ko suka ce shine ai suka ce akwai shafa kala uku ko zaka shafa akan gaba ɗaya kamar Malikiya din. Wasu kuma suka ce zaka shafa akan imama, duk ya halatta imama gaba ɗaya. Wasu kuma zaka yi shafa rabin nasiya ɗinka, goshinka ka fara shafa sai ka ƙarasa akan imama. Wannan da akwai wannan magana ko suka ce duk yayi. To sai aka ce masu jami'in rasi shine awwaluhu, farkon sa, min mabda'il waje, daga mafarar fuska, wa akiruhu, ƙarshen sa kuma shine muntahal jumjumati, ƙarshen ƙiya. Sannan sai aka ce wa man tawadda'a, dukkan wanda ya alula, summa qallama azafirahu, sannan sai yanke faratansa, au halaka ra'asahu, ko ya aske kansa, fa innahu la yu'idu ghasla mawdi'i taklim, to ba zai maimaita gurbin inda ya yanke ba na wannan farcen ko wala masahar ra'as, ko kuma shafar ka. Waqtulifa, malamai sun tattauna, idza halaka lihiyatahu, idan ya aske gemunsa, tunda yana daga cikin me farillai ko duk da kan ma yana ciki. Ba'dal wudu, bayan ya alwala sai mutum ya aske gemunsa. Malamai sun tattauna akan wannan. Faƙila, wasu suka ce idu gasala mawdi'iha, zai maimaita gurbin inda ya aske din ko dama ba in ba dan bidiya ba ai ba wanda zai aske gemu ko gaba ɗaya irin sa ake nufi ko ai ba za ka aske shi ya zama to ka kwalkwale shi. To wanda suke masu fos ko wannan, to a darura to biyul mazura ko to shine. To sai aka ce faqila yu'idu gasala mawdi'iha wa qila la yu'idu, wasu kasu kuma ba zai maimaita ba. Sai aka ce alkhamisa gasulu rijlaini, wanke kafafuwa, ma'al ka'abaini, tare da idan sawu, wa huma al'azamat al'azamani anna'imani ko su ne waɗannan ƙashushuwan manya ko wanda suke tsayayyu na daga-dagai ko fi ɗarafi saƙain, a gefen ƙwauri ko a gefen ƙwauri suke.
Babban ke.
Eh, babban. Wani riba tahalilu asabi'ihima, an halatta tsatsefe yan yatsunsu na kafa ɗin ko wannan nadab ne, musabi ne, an so shikenan.
Shi na sadisa shine ko? As-sadisatu addalku, cuccuɗawa. Wa huwa imrarul yadi, shine cuccuɗa hannu, alal udwi, akan gaba, ma'al ma'i, tare da ruwan. Wala yashtardu muqaranatahu lisabbi, amma ba a sharɗanta haɗawa da kwara ruwan ba. Ko za ka iya kwara ruwan sannan ka cuccuɗa ko daga baya. To shine ya ce ba a sharɗanta sai ka haɗa da kwara ruwan, kana kwara kana cuccuɗawa ba, ba sharɗi ba ne. Shikenan ko? Sai wani saura luga ko na hau. Tamrin ne ko na darasin farko. Tamrin al-awwal aka ce ayyinil af'al as-sahiha as-sahihat al-akhir, ka ayyana fi'ilai wanda suke da ingantaccen ƙarshe, wal mu'talat al-akhir ko, da kuma wanda suke da illa a ƙarshen su.
Gaba ɗaya.
Eh, na biyu ne. Fil ibaratil atiya, a cikin sentence masu zuwa. Na farko aka ce kharaja faridun yatanazzahu ko, Faridu ya fita domin ya huta, a tana annizaha kenan ko. To me ake nufi da ina filin sahihul akhir? Kharaja wanne ne sahihul akhir ko?
Na'am.
Faridun ba wannan fa'il ne banda shi ko ism ko? Eh, yatanazzahu fa shi ma mutalil akhir ne ko kuma sahihul akhir?
Sahihu.
Sahihul akhir ko. Wa yumatti'u nazarahu ko, wa yumatti'u shi ma sahihul akhir, yana ji, yana jiwa, ma'ana yana jin daɗi da idanuwansa ko.
Sahihu.
Me da Hausa yana jiwa, yana sanya idan sai ji daɗi ko. Da me? Bi mahasina tayyiba, da abubuwa masu kyau masu tsarki. Shi ma bi mahasina fa sai akir ko a tayyiba ban da wannan. Sai fasadafa jadwalan, sai ya ga wani gulbi ko, gulbi an san shi a ruwa mana ko dan abin da mai yake da suna kogi ko kududdufi ko, sai ya ga kududdufi ko wani dan ruwa dai haka, kogi. Ya jiri ma'uhu, ruwansa yana gudana. Ya jiri fa mutalil akir ko, ma'uhu banda wannan. Fayruwi azzar'a, yana sha, sai ya shayar da me? Shuka. To fayruwi din mutalil akir ko. Wailadiful hawa'u, iska tana daɗaɗa, shi ma yaladdifu sayyul akir ko. Walaqiya, sai ya haɗu da me? Shi ma mutalil akir, ya haɗu da agnaman, tumaki, awaki kenan. Taruhu, suna me? Kiwo. Taruhu wata gudu, suna zuwa da yammaci suna sammako ko. Shi taruhu sayyul akir, wata gudu mutalil akir. Aminatun, suna cikin me? Aminci. Tar'a, suna kiwo, shine mutalil akir. Tar'al kal'a, suna kiwo, suna cin me? Ciyawa. Wa tashrabu alma'a, suna shan me? Ruwa. Tashrabu shine sahihul akir. Wara'a ashjaran, sai ga wasu bishiyu. Ra'a mutalil akir. Tadunu, sun yo kusa. Tadunu asmaruha, ‘ya'yan itatuwan su sun yo ƙasa. Tadunu shine mutalil akir. Wata milu agsan bi agsaniha, sannan sun karkato da rassansu, reshensu sun karkato da shi. To sai ka ce tamilu sahihul akir. Fawa kafa inda ha sa'atan, sai ya tsaya a wajen su wani ɗan lokaci. Hatta iza malati shamsu, har sai da rana ta karkata za ta faɗi, ilal gurub ko, zuwa faɗiya. Malat ko wanne ne? Sahihul akir ne ko kuma muta? Shi ma yana cikin zari ko? Eh, ai ta anis ce ko. Ash-shamsu ilal gurubi, malat shams ilal gurub. Faqafala raji'an, sai ya tafi yana mai koma. Kafala shi ma sahihul akir ko. Tamrin na biyu aka ce ij'al kulla simin, ka sanya kowanne suna Min al asma'il atiya, daga cikin sunaye masu zuwa, ka sa masa mai fa'ilan fi mai aiki. Li fi'ili mu'talin akhar, ga fi'ili wanda yake mai illa a ƙarshensa. Alma'u ko? Ruwa. Za a kai ka sa masa fa'ilan mai aiki ko?
Wanda yake mutalli
Eh, mai mu'talin aiki. Ya za ka ce alma'u? Eh?
Yajri al-ma'u.
Eh, fa'il
Jara al-ma'u.
Shine fa'ili? Fa'ilan za a sa.
Na zata waɗannan ɗin su ne
Ij'al ismal min asma'il atiya fa'ilan.
Fa'ili za a sa mana.
Fa'ilan li fi'ili mutalil akir, ga fi'ili wanda yake mai illa a ƙarshen sa ko? Ko sai ka ce eh?
Na zata ma Daga ij'al kullu ismin min al-asma'i al-atiya fa'ila.
Eh.
Su waɗannan ɗin su ne fa'ila.
Eh.
Li fi'ilin mu sai yanzu mu zo da fi'ili mu shine mai mutallil akhir.
To.
Ba fa'ili ba ne waɗannan. Wannan maf'ulun bihi ne.
Eh, azibu, alhisanu, arrajulu, ad-difl.
Malam ɗan ka karanta ka ji. Ɗan ƙara karanta.
Ij'al kulla ismin min al-asma'il atiya fa'ilan ko?
Fa'ila. Eh.
Eh.
Kaga sunayen da suka ba mu su ne fa'ila.
Eh, shine fa'ili dama asma ko?
Eh, yanzu sai mu zo da Yawa fi'ili mai mutallil akhir ko?
Mutalil akir. To me kamar me kenan alma'u?
Jaral ma'u.
Eh, jaral ma ko alma'u yajri ko? Ismiya ko fi'iliya ko? Azibu fa?
Aw addi.
Awa zibu ko? Alhisanu.
Yanzu malam, waɗannan sunayen su ne fa'ili.
Eh, suna yana shi fa'ili.
Eh.
Suna fa'ili ne mana ko?
Eh, fa'ili.
Eh, ko ya zo da suna ko ya zo da wani a sai ar-rajulu ko waye ko? Alhisan fa?
Sahala al-hisan.
Eh. Eh?
Sahala.
Sahala ba zai zamto ba mutal aiki ba ne.
Ba mutallil Yajri al-hisan.
Ko? Yajri lisan? Ar-rajulu fa? Mutum.
Shi ma dai ba za a ce yajri ba.
Eh. Eh. To.
Ra'a ar-rajulu al-ghanama.
Eh, ar-rajulu ganama ko?
Al-ghanama.
Sai mai addifulu ko? Addifulu yaro ƙarami.
Baka.
Baka addifulu ko? Sai alganam tumakin.
Yar'a al-ghanam.
Yar alganam. Ij'al na biyu, ij'al kullu ismin min al-asma'il atiya mafulan bihi zaka sa masa.
Yawwa ka gani.
Li fi'li sahihin akar ko? Ga fi'ili wanda yake sahih akir. A da'ama ko? Shine wannan mafulin bihi ko? To ka samu masa fa'il ko? Sahih akir aka ce. Ko?
Ya kulu ta'am.
Eh, ya kula da'ama ko? Eh, yayi mana ko?
Yayi.
Al-kurata eh, shi kuma yal'abu bi
Yal'ab bil qur'ati.
eh ko akazal kurata ko?
Yal'abul gilmani.
In ka sa wancan ai ka zo da jarra ko?
Hadha al
Al-ibrik, irin wannan ibrik din ko?
Buta ko?
Buta eh.
Butar shayi.
Eh, ta shayi.
Kamar
Eh, akaza me? Akazal ibrika ko?
Ibrahim. Alba.
Albaba ƙofa, fatahal baba.
Albab.
Al-sauba kaya.
Ghasala thawb.
Gasala sauba. Alhiza takalmi ko? Mhm. To.
Ba'a
Eh, ba'a naza alhiza'a kake so ka ci cirewa ko?
ko ishtara. Eh, naza'a.
Eh. Na uku, iti bi salasi jumal, ka zo da jumloli guda uku, karanta muku za a yi kawai. Yabtadi kullum minha bi fi'lin madin mutalil akir bil alif. Wai ya kowanne daga cikinsu ya fara da fi'ili madi wanda a ƙarshensa akwai illa amma da alifin ko? Ai dole ya kamata a dinga yin su ko?
Na'am.
Eh, bari a yi ko guda biyu ne a cikinsu ko a tsaya a kansa. To ku kawo yabtadi kullum minha bi fi'li madin ko?
Malam, a tsaya a kansa.
Eh, a kawo shi tukuna. A tsaya a kansa. Gashi nan qada ko irin su mana. Ko jara ba alifin ba ne?
Eh.
Eh, to irin wannan.
Jara al-himar.
Ko?
Daral kal.
Eh, ko qadal kaza ko qadal qadi ko al qadi qad. To shine irin wannan ko mutalil akir bil alif.
Kun gane? To za ku iya bawa kanku. Sai na biyun sa, iti bi salasi jumal yabtadi kullum minha bi fi'l madin mutal akir bil ya'i. Shi ra'a ko? Ra'a, to ire-iren su. Na uku za mu tsaya ne a kansu, ai ga sunan wancan tamrini na huɗu daban ko? Sai a tsaya a kansa. Iti bi sali jumal yatawassadu kullum minha, a tsakiya sai ya zanto fi'il madin mutalil akir bil alif ko? Mutalil akir madi kuma ko madi wanda ya zo mutalil akir da alifun, irin su yanu o alifun ne kamar da a kenan ko? Eh, zai iya ɗauka ko?
Ar-rajulu da'a.
A rajul me da arabahu ko?
To ai a tsakiya ne.
A tsakiya ne.
Me yayi mana.
Ƙa'idar kalmar Larabci, fi'ili zai ismi.
A'a, ba haka. A rajul da arabahu ko kake so ka ce?
Eh.
Eh, to ai kaga ko jumla ta yi ko?
Ta zo a tsakiya.
Ko da ar-rajulu rabbahu ko?
Eh.
A wannan kuma ka mai da ita fi'iliya ko?
A'a, da Ar-rajulu da'a rabbahu.
Yawwa, eh, shine wannan ya daidai. Ar-rajulu da'a rabbahu ko? Ire-irensa. To na hudunsa 80 bi salasu jumal. Wancan da nace muku da ar-rajulu rabbahu ayin fi'iliya ce ko? Jumla ce fi'iliya. Ka zo da jimloli guda uku ya tawassadu kullum minha fi'il madin mutalil akhir bil ya'i, shi kuma irin su ra'a din ko? Kamar me?
A tsakiya.
Ra'a ar-rajulu.
Ar-rajul ra'a me? Ai a tsakiya suka ce.
Ar-rajulu ra'a al-ghanam.
Eh, ar-rajul ra'a al-ganama ko? To ire-iren su. To sai kuna bibiyar su a gida. Bar kawo. Shi yana da tamrini sosai, haka za ka yi ta yi. A cikinsa kuma yana kawo abin da bai baka a karatu ba, dole sai ka yi tamrini.
Har kalmomi ma ake sa.
Eh, ana samun kalmomi sosai. Sai wannan ko? Eh, shi ma ai na biyu ne. Shafi.
Shafi na 30.
Kai, ka fara nisa ki.
Darasi na biyar.
Shi ma ka fara nisa ki. Su ma sun
Biyar, eh.
Eh. A darsul khamis ko? Al-mudarris ya ce man fataha babal fasl, waye ya buɗe ƙofar aji? Hamid ya ce ana fatahatu, ni ne na buɗe ta. Al-mudarris ya ce wa man fataha nawafiz, to ya buɗe tagogi? Ali ya ce ana fatahatu ha, ni na buɗe su, tunda mata ne ko? Al-mudarris ya ce man kasara hadha al-maktaba, ya kare wannan tebur? A anta kasartahu ya Hashim, shin kai ka karya shi ya kai Hashim? Hashim ya ce la, a'a, inni ma kasartuhu, a'a, ni ban karya shi ba. Mudarris ya ce a raja'a Zakariya wa Hamzatu wa Usman min Makkata, shin Zakariya da Hamza da Usman sun dawo daga Makka? Hamid ya ce la, ma raja'u, ba su dawo ba. Ma annafiya ko? Akwai annahiya, ita ma la ɗin akwai annafiya, akwai annahiya ko? Abbas ya ce ya ustazu, karajar ɗulabu aljududu, sababbin ɗaliban sun fita, wa zahabu ilal mudir, sun tafi wajen mudir ko shugaban makaranta. Al-mudarris ya ce a fahimtar darasa ya Talhatu, kaga ya annida ko, ya Aliyu, ya rajulu, ya sheku. Amma ismul murakkab ne sai kai masa fata, ya Abdallah, ya Abdurrahman, ya Abdulqadir ko? Ba za ka ce ya Abdulqadir, sai ka gane wannan ƙa'ida ko? Ismul murakkab fata ake masa.
Ila ya abda.
Eh, ya Abdallah ko?
Ba za ce abdu ba.
Eh, sai dai in suna ne mai guda ɗaya sai kai masa dhamma.
Ita ma ya uku tana cikin abin nan.
Ya wani da?
Tana cikin alamomin suna ko?
Eh, alama ce ta, eh, gaskiya suna ci.
Eh,
Eh, da ake gane suna ko? Eh, duk suna ci.
La la ne.
Eh, da la alif da lam ko? Da ai da duk wannan abubuwan da aka kawo. Eh.
Wasu ma suna cewa in za a ce Abdullahi.
Eh.
Suna cewa Abdallah.
Eh, da wancan nasaba din kenan ko? Yayi wannan. A'a, ba kuskure ba ne. Ba kuskure ba ne yayi. Ai a Larabci ana iya faɗan wannan ko? Kamar da azan ya ce muku Bulugal Maram ko? To a ya halatta zaka yi ta Bulugal Maram. Suna iya mata fata, wannan ƙwarewa ce ko a Larabci ko? Ko sai a ce Bulugal Maram maimakon Bulugul Maram, za a iya faɗa sai a masa fataha ko? Ya halatta. Muqaddamatal Iziya ko?
Muqaddimatul Izziya me kuma Muqaddimatul Izziya, Tafsir al-Jalalain ko da irin wannan ana iya faɗa. To sai suka ce la ma raja uku. A'a, al-mudarris ya ce ko a fahimtar darasa ya Dalhatu muke magana ko? Dalhatu ya ce na'am, fahimtuhu jayyidan, na fahimce shi sosai. Al-mudarris ya ce a katabtal ajwibata ya Faisal, shin ka rubuta amsoshin ya kai Faisal? Faisal yake cewa la, a'a, ma katabtu ha, ba rubuta su ba. Ba za ka ce ma katabtu hum ko ma katabtu hum ba, tunda gayar aqil ne ko?
Na'am.
Al-mudarris ya ce limaza, saboda me? Faisal yake cewa li'annani ma fahimtul as'ilata, domin ni ban fahimci tambayoyin ba. Sai wannan al-mudarris ya ce na ya aka au na ɗauka wani to neman ka yake a an kusa minti 5.
Ya zo gona.
A fahimta suratul Fajr ya Ibrahim, shin ka fahimci suratul Fajr ya kai Ibrahim ko?
Na'am.
Ibrahim ya ce na'am. A hafista ne ma ko? A hafista suratul Fajr ya Ibrahim, ka haddace suratul Rahman au suratul Fajr ko? Rahman da ce a bakina. To Ibrahim ya ce na'am, hafiztuwa, na haddace ta. Wa hafiztu suratat Tin ko suratat Tin aidan, haka ma na haddace suratul Tin. Ba za ka ce wa hafiztu suratul Tin ba, ai mafulin biyu ne ko?
Na'am.
Tamrin aka ce ajib anil as'ilatil atiya, aina zahaba dullabul jududu, sai ka ba da amsa. A fahima Dalhatu daras?
Na'am.
Ayu suratin hafiza Ibrahim?
Fajr.
Man fataha nawafiza? Da hadhihi alama amama aljumla sahiha wa hadhihi alama amama aljumla ghayra sahiha ko? Fataha Aliyu al-fasla, Aliyu ya buɗe aji, in daidai ne sai kai good ko? Ma raja'a Zakariya wa Hamzatu wa Usmanu min Makka, Zakariya da Hamza da Usman ba su dawo daga Makka ba, in daidai ne sai ma kataba Faisal al-adubata li'annahu ma fahima al-as'ila, Faisal bai rubuta amsoshin ba saboda bai fahimci tambayoyin ba. Ma kataba Faisal al-adubata li'anna qalamahu maksurun, wai bai rubuta amsoshin ba saboda fensirinsa ya kare ko? Ta'ammal na ƙarshe ko? Ta'ammal amsalatul atiya. Alquran, qara'a ɗalibul qur'ana, ɗalibi ya karanta alqur'ani. Alqahawatu, sharibal dayful qahawata ko? Me qahawa?
Ko.
Kofi ko? Shine bakon ya sha kofi. Almudarrisu, kataba almudarrisu darasa, malamin ya rubuta darasi. Albabu, sai ka ce fatahat Aminatul baba, Amina ta buɗe ƙofa. Qara'a fi'ilun ko madi, sai a ɗalibu fa'ilun me marfu, alquran maf'ulun bihi mansuf. To shikenan. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasallam. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kullaha wa ajirna min khizyi dunya wa azabil akhirah. Allahumma inna nas'aluka 'ishatan haniyya wa mitatan sawiyya wa maradan ghayra mukhzi wala fadi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.